Yau Atanin kwanan wannan gwamnati ta Dr. Ahmad Aliyu kwana 91. Duba da irin abubuwan da ke faruwa a wannan jiha tamu, ni ɗan kasuwa nake. Ko mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu, saboda kulawa game da kasuwanci musamman, ya turo mataimaki nai Idris Ɗan a cikin kasuwar Sokoto, ba don komi ba, domin ya dubi irin ayyukan da ake aiwatar su a kasuwar Sokoto da kuma halin da kasuwanci da 'yan kasuwa yake ciki. Wannan ba komi ya kawo haka ba, saboda shawarwarin da yake ɗauka na manya irin su Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, jagoran wannan tafiya tamu, wanda yana tabbatar mana da cewa idan gwamnatin nan ta Ahmadu Aliyu ta bi haka, to dukkanin jama'ar jihar Sokoto, 'yan jam'iyyar APC da ma 'yan jam'iyyar adawa, kowa zai taɓa masa kuma za su jinjina masa akan wannan namijin ƙoƙarin da yake yi.
Jama'a, sannunku da hutawa, an ce alkawari kaya ne. Ga mu yau mun sake dannowa da ƙarfinmu cikin shirin ga mai taken Farawa da Iyawa, kashi na 12, wanda Labaran Lumɗun Ɗaye, shugaban hukumar kula da kafafen watsa labarai ta jihar Sokoto, wato manajan darakta, ke shiryawa kowane sati na Allah, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto. Muna godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar, mai ɗaukar hoton kamara na NTA Sokoto.
Cikin kira kayan baɗi mu zan jinjina mai girma gwamna kan ƙoƙarin da ya yi muhimmai. Yau kam jiha na motsawa don an yi mukamai. Sun kama aiki na point agenda muke so mu talaka.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilimantarwa, Farawa da Iyawa. Mashiryin shirin Lumuɗin Ɗaye, Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na gwamnan House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
Allah mai iko, yau Litinin gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya samu kwana 91 daidai, kwana 9 suka rage ga kwanaki 100 da zuwan gwamnatinsa. Mallam ka gwamna kam, dama mun gaya muku ba yadda za a yi barewa ta yi gudu ɗanta ya zo ya yi rarrahe. Yau za mu ɗauko shirin ne daga Ƙasarawa, inda gwamna ya tara duniya, sannan ya kira babban jojin jihar Sokoto, mai shari'a Muhammadu Sifawa, ya ce ya zo ya rantsar mishi da kwamishinonin shi. Sai dai rantsuwar ta sha bamban da sauran rantsuwoyi, saboda a lokacin jawabinsa gwamnan ya yi kashe da cewa kada a kuskura a taɓa dukiyar mutane.
Ina son yi amfani da wannan dama in yi kira ga sabbin kwamishinonin da aka zaɓa su sani ba sun zo matsayin kwamishinoni ba domin tara dukiya ko komin yin aikin da suka ga dama. An zaɓo su ne domin mu haɗa kai da su mu tabbatar da cewa mun taimaki wannan al'umma ta jihar Sokoto. Haka kuma ina son kwamishinoni su ɗauki cewa wuraren da za a tura su su yi aiki ba wuri ne inda a tabbatacce ga yin aiki zuwa gare su ba. Cikin kowane lokaci dama ta samu na a canza su daga wata ma'aikata zuwa wata ma'aikata, za a canza su, domin an yi ne domin a tabbatar da cewa kowa ya ba da tashi gudunmuwa.
To daman kamin ma a je Ƙasarawa, tuni gwamnan ya raba wa kwamishinonin ma'aikatunsu.
Ma'aikatar aikin gona, Bello Muhammad Wamakko. Ma'aikatar ilimin firamare da sakandare, Muhammad Tukur Alkali. Ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, Balarabe Musa Kadaɗi. Ma'aikatar harkokin kuɗi, Muhammadu Jabbi Shagari. Ma'aikatar lafiya, Hajiya Asabe Balarabe. Ma'aikatar ƙananan hukumar mulki da harkokin masarautu, Ibrahim Daɗi Adare. Sannan ma'aikatar ilimi mai zurfi aka baiwa Aminu Abdullahi Iya. Sannan ma'aikatar watsa labarai, Sambo Bello Dancaɗi.
Ma'aikatar shari'a, Barista Nasiru Muhammad Binji. Sannan aka miƙa ma'aikatar filaye da gidaje ga hannun Barista Nasiru Aliyu Ɗan Tsofo. Ma'aikatar kimiyya da fasaha aka miƙa ta hannun Bala Kokani. Sannan Jamilu Umar Gosta aka tura shi a ma'aikatar matasa da raya wasanni ta jihar Sokoto. Ma'aikatar ruwa, Yusuf Mamen Maccido. Ma'aikatar mata da yara ƙanana, Hadiza A. Shagari. Ma'aikatar harkokin addinin Musulunci, Dr. Jabir Sani Mai Hula. Ma'aikatar ciniki da masana'antu, Haruna Abbas Bashar. Ma'aikatar jin daɗin jama'a da jinƙai, Ya'u Muhammad Ɗanɗa. Ma'aikatar makamashi da man fetur, Sanusi Ibrahim Umar, wato Ɗan Fulani. Ma'aikatar ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaban tattalin arziki ta hanyar zamani, Bashar Umar Kwabo. Sannan ma'aikatar harkokin lafiya na dabbobi da kuma kiwon kifi, Aliyu Abubakar Tureta. Sannan akwai ma'aikatar ayyuka na musamman wadda aka baiwa Shehu A. Chacho. Sannan akwai ma'aikatar harkokin cikin gida ta Shehu A. Kamarawa. Sannan akwai ma'aikatar daskararrun ma'adinai wadda aka ba Honorable Muhammad Tambagarka. Sannan akwai ma'aikatar al'adu da yawon shaƙatawa, Aminu Bodai. Sannan akwai ma'aikatar kula da muhalli, Nura Shehu Tangaza.
Yanzu kam bari zuma ta yi wa kanta zaƙi, saboda gwamnan Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya cicciɓo giwar, wato mutumin da yake tsara shirin Farawa da Iyawa, Labaran Lumu Ɗunɗaye, inda gwamnan ya ba kakakinsa Abubakar Bawa umarni ya je ya gaya wa duniya cewa ya naɗa Labaran Lumu Ɗunɗaye ya zama manajan darakta na hukumar kula da kafafen watsa labarai ta jihar Sokoto.
Waɗanda aka naɗa kuwa sun haɗa da Alhaji Labaran Lumu Ɗunɗaye, manajan darakta, Hajiya Maryam Abdullahi, mataimakiyar manajan darakta, Hajiya Balkisu Abubakar, daraktan kula da ayyukan talabijin, Bala Umar Garba, daraktan injiniyanci, Dan Malam Bashir Balarabe, daraktan Rima FM, Rabi Muhammad Gwarbawa, daraktan wayar da kan jama'a a ma'aikatar bayar da ilimin bai ɗaya, Ibrahim Muhammad, daraktan sashen rediyo, Yusuf Ibrahim, muƙaddashin darakta na gyare-gyare, Abubakar Ahmad Ƙofar Atiku, daraktan ayyuka na musamman. Haka kuma gwamna ya amince da ba da waɗannan mukamai kamar haka: Aminu Muhammad Prince, babban mai ba gwamna shawara a sashen yada labaru, wato gehen jarida. Nasiru Bazza, babban mai ba gwamna shawara a gehen yada labaru, jarida ta zamani, wato social media. Abubakar Muhammad Dangusau, babban mai ba gwamna shawara gehen rediyo da talabijin. Ibrahim Hassan Cici, babban mai gwamna shawara ayyuka na musamman. Alhaji Umar Balarabe, shi ma mai ba gwamna shawara ga lamuran yau da kullum.
Sannu Bashir Dan Malam. A halin da ake ci kuma, sabon babban manajan daraktan ya samu gagarumin tarbo a lokacin da ya je kama aiki a ofishinsa, kuma ya miƙe tsaye ya yi wani jawabi da ya ratsa zuciya.
Wannan abin alfahari ne bisa ganin irin yadda muka sha fama. Kamin in ce komi, ina so in miƙa godiya ta musamman ga mai girma sanata kuma sanata Sokoto ta Tsakiya, Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, da mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA.
Tunda Allah ya baka, mun bi Allah mun bi ka, ba mu aikin jahilci.
Ga dukkan alama, magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Sokoto hankalinsu ya fara kwantawa bisa yadda gwamna ke sauraren korafe-korafe. Yanzu haka gwamnan ya amince da wasu manyan naɗe-naɗe a ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto. Daga cikinsu akwai wani gogaggen ma'aikacin gwamnati, Abubakar Ahmed, wato Walin Gagi, wanda ya zama DAG, wato mataimakin babban akawuntan na jihar Sokoto. To a gefe guda kuma, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya ɗauki nauyin karatun wasu ɗiyan talakawa su 600, inda yanzu haka wasu daga cikinsu ma sun kammala karatunsu. Shirin Farawa da Iyawa ya ci karo da wani bayani da muƙaddashin babban sakataren ma'aikatar ilimin firamare da sakandare kuma daraktan harkokin mulki A ofishin sanatan, wato Almustapha Abubakar Alƙali, ya sanya wa hannu, wanda ya nuna cewa Sanata Wamakko ya sha tura ɗiyan talakawa manyan makarantu su je su yi karatu a nan gida Najeriya da ma ƙasashen waje. To labarin da za a cewa ya ɗauki hankalin duniyar kafafen watsa labarai na zamani da ma gidajen rediyo da talabijin shine naɗin da gwamna ya yi wa Khadimul Islam Dadi Aliyu Musa a matsayin shugaban hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Sokoto. Gwamna ho, lallai kayi nazari. Haka kuma baya ga shugaban hukumar alhazan Dadi Aliyu Musa, gwamna ya amince da wani gungun mambobin hukumar da za su yi aiki tare da Dadi Aliyu Musa kamar haka.
Akwai Uban Doman Arkilla, Malam Bello Kofa, Malam Bashir Gidan Kanawa, Ahmed Gohe Tafida, Sarkin Fada Aminu Ɗankure, Ibrahim Isa Ɗan Baba, Ibrahim Sarkin Gada, Aliyu Sahabi Yar Abba, Malami Ɗan Isha'i, Musa Damo Araba, Abubakar Attahiru, Sani Mai Eka Tambagarka, Yahaya Buhari Sirdawa, Alhaji Mande Mai Gona, Isa Garba, Alhaji Umaru Lambo, Buhari Isa Wazirin Sharifai, Malam Bello Aliyu Sakkwato, Malam Umaru Yakubu, Malam Ɗahiru Sagera, Alhaji Umaru Mai Tafsir Tambuwal, Malam Nafi'u Ɗan Haja, sannan akwai Alhaji Shehu Gergel. To wani labarin kuma da ya fito da zafinsa ya ce gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu Sokoto ya amince da naɗin Alhaji Murtala Abdulkadir Ɗan Iyan Jarman Sokoto a matsayin shugaban hukumar ba da gurabun ƙaro ilimi a Najeriya da ƙasashen waje, wato Scholarship Board.
Sannu da aiki labaran malamai magada annabawa. Kakakin Kadiriya kuma ɗaya daga cikin manyan-manyan 'yan kasuwar jihar Sokoto, Malam Nafi'u Malami Ɗan Haja, ya ce su dama ba su da wata fargaba ga Amadu.
Haba malam, ai game da wannan tafiya ta Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ba sai na gaya ma ba. Duba da irin tun lokacin da aka rantsar da ta Ahmad Aliyu Sokoto, matsalar ruwan sha ta zama tarihi a jihar Sokoto, matsalar tsaftar muhalli, kadibar da aka tsaftace birnin Sokoto, duk inda shara ta taru a yau babu ta. Matsala ta musakai, shekara da shekaru ba su samun komai abin da gwamnati ke yi, wannan matsala ta zama tarihi. In ka koma matsalar malamai da limammai da na'ibai, ita kanta mai girma gwamna ya kai ta. Wata na ɗaya, wata na biyu, dukkaninsu an biya su. Idan ka koma matsalar lafiya, sai a ce alhamdulillah a faɗin jihar Sokoto. Idan ka koma gehen aikin gwamnati, babu wata ma'aikata wadda za ka zo a yanzu baka tarar da ma'aikata na fita wurin aiki ba, kuma abin gwanin ban shawa. Idan ka komo matsaloli na game da cikin gari, yau idan ka bi cikin garin Sokoto da daddare, abin zai baka shawa. Za ka ɗauki cewa da baƙo ne dawo Sokoto a yanzu, zai ga cewa ko wata sabon Sokoto ce a kai. Wannan ba komai ya kawo haka ba, jagoranci ne ya samu mai kyawo wanda ya gada ga baban shi Baba Alu, wanda nake tabbatar da idan haka ta samu ɗorewa, to nan da shekara 4 za a zamo ba a tunanin wata gwamnati a faɗin jihar Sokoto banda gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto.
Gwamnati tana sane kan matsalar 'yan kasuwar jihar ga. Shi yasa ta ɗauko zaka ƙurin ciyaman danga. Bashar Nuhu Basha na Amadu Dodon masu zuba. Za a ba ku bashi da tallafi domin ci gaban mu talaka.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilimantarwa, farawa da iyawa. Mashiryin shirin Lumu ɗan ɗaye Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na gwamnan House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
Mu ma kwata-kwata a nan za mu tsaya, sai wani jiko. A madadin wanda yake tsara shirin nan na Farawa da Iyawa, wanda yake tsokaci akan aikace-aikacen gwamnatin jihar Sokoto, Labaran Lumu Ɗunɗaye, shugaban hukumar kula da kafafen watsa labarai ta jihar Sokoto, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Mubi Sokoto. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashen ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar, mai ɗaukar hoton kamara na NTA Sokoto. Ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.